Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Trump ya gargaɗi Iran a kan kashe masu zanga-zangar lumana, inda ya ce Amurka za ta kai musu ɗauki. Wasu hotuna sun yi ƙarin haske kan yadda gobara ta tashi a wata mashaya a Switzerland ana bikin sabuwar shekara, inda sama da mutum 40 suka rasu. Ƙungiyar 'yan jarida ta duniya ta fitar da rahoton ƙalubale da kuma kisan da aka mambobinta a bara. A Najeriya ma 'yan jaridar sun ce suna fuskantar ƙalubale.
Ƙalubale na rashin albashi mai kyau, akwai ƙalubale na rashin inshorar lafiya, akwai ƙalubale na rashin inshorar rai. Muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kai wani ƙuduri a zauren majalisa, idan ya samu amincewa zai zama ƙuduri ne wanda za a yi amfani da shi wurin inganta wato albashin 'yan jaridu a Najeriya.
Hukumar Alhazan Najeriya ma ta yi gargaɗi ga maniyata kan sauye-sauyen da Saudiya ta bullo da su akan aikin hajjin shekarar nan.
Bana gaskiya tsarin ya bambanta da yadda an saba. Duk mutumin da ya bari jirginsa ya bashi, ko kuma an tsara ya sani ga jirgin da zai tafi, ya yi sakaci bai zo an ka da shi ba, to gaskiya ya hasarar kuɗinsa, kuma ko dai shi sake biyan kujerar koko shi hasarar haji.
To wata babbar kotun tarayya a Abujar Najeriya ta ɗage zaman sauraron buƙatar beli da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya shigar, amma za mu fara da labaran duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya gargaɗi Iran kan kisan masu zanga-zangar lumana a ƙasar, inda ya ce Amurka za ta kai musu ɗauki.
The first comments by President Trump on the latest wave of Iranian protests are clearly designed for maximum impact.
Wakilin BBC ya ce tsokacin shugaba Trump na farko tun bayan fara zanga-zanga a Iran zai yi tasiri. A saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta ya ce Amurka ta gama saita bindigarta da harsasai, tana shirin tahowa. Sai dai kuma wani mai baiwa jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei wato shawara ya maida shugaban Amurkar martanin kada ya kuskura ya katsa Landan a harkokin ƙasar su, in ba haka ba kuma za a fuskanci tashin hankali a yankin. Kwanaki 6 kenan dai da fara zanga-zangar tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin Iran wadda 'yan kasuwa da ɗalibai suka fara. Wani hoto ya bulla da ya nuna lokacin da wuta ta kama rufin mashayar nan ta wurin shakata na Crans Montana ana tsaka da bikin shiga sabuwar shekara a Switzerland. Wani hoto na daban da BBC ta tabbatar da sahihancinsa ya nuna masu dabdalar sun daga ababen fashewa masu tartsatsin wuta waɗanda aka makala a jikin kwalabe. Akalla mutum 40 aka tabbatar da mutuwarsu, wasu sama da 150 sun jikata, ana kuma ci gaba da neman wasu.
I feel grateful to survive this, but I
Wannan matashin ya ce ya gode wa Allah da ya tsira, amma abokinsa da suke tare a lokacin har yanzu ba a san inda yake ba. Gobarar ta yaɗu cikin sauri a mashayar, kuma ganau sun ce matasa a mashayar sun gagara fita da wuri. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi wa shugaban hukumar tsaron ƙasar ta yin jagorantar ofishin shugaban kasa. Mr. Zelensky ya ce Kilo Vunadov, wato Budanov, yana da ƙwarewar da zai iya kawo sauyi a daidai lokacin da ƙasar ke buƙatar a mai da hankali kan batutuwan da suka shafi tsaro da amfani da hanyoyin diplomasiya da sasantawa. Kawo yanzu dai ba a san ko Mr. Budanov ɗin zai karɓi wannan aikin ba. Ya dai taka muhimmiyar rawa wajen kai gwamman hare-hare a yaƙin da Rasha ta kaddamar a kan Ukraine, lamarin da ya janyo masa farin jini da ɗaukaka musamman a fannin aikin soji. Shugaban ofishin shugaban ƙasa na yanzu Andriy Yermak ya sauka daga mukami tun bayan dambarwar cin hanci da rashawa da ta taso a ƙarshen watan Nuwambar bara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a yankin Asiya sun yi gargaɗin ƙaruwar barazanar 'yancin faɗa albarkacin baki da ake samu a Indonesia, inda suka ba da misalai kan yadda gwamnati ke murƙushe 'yan adawa. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyi 91 suka fitar, sun yi Allah wadai kan abin da suka kira take haƙƙin jama'a. Rahotanni sun bayyana cewa ana musgunawa masu sukar matakan gwamnati kan muhalli da yadda ta tunkari ibtila'in ambaliyar ruwan da ta faru a arewacin Sumatra a watan Nuwamba.
Gwamnatin Indonesia dai ta mai da martani ta hanyar watsi da zarge-zargen, ta kuma ce gwamnati ba ta yi wa kowa barazana, kama daga farar hula har da masu fafutuka. Wani mai fafutuka ya ce a baya-bayan nan wasu da ba a san ko suwaye ba sun kai masa kunshin kyautar matacciyar kaza da bam ɗin da aka hada a gida. Ƙungiyar 'yan aware mai ƙarfi a mato mai ƙarfin fada a jiya a Yemen ta ce Saudiya ta kai hari ɗaya daga cikin sansanonin sojinta da ke ƙasar. Southern Transitional Council dai ta ce harin ya hallaka mutane da kuma jikkatar wasu da dama. Wannan na zuwa ne bayan wato gwamnan yankin Hadramaut Salim Al-Khambasi da Saudiya ke marawa baya a kudancin Yemen ya sanar da ƙaddamar da gwagwarmaya karɓe ikon sansanin sojin da 'yan aware waɗanda haɗaɗɗiyar Daular Laraba ke marawa baya suka karɓe.
نعلن للرأي العام أن ما يجري اليوم يأتي في إطار عملية.
Ya ce abin da ke faruwa yanzu aikin haɗin gwiwa ne, za a gudanar da aikin cikin lumana ba kuma ƙaddamar da yaƙi za a yi ba. Ana dai nuna damuwa tun bayan 'yan awaren sun karɓe wato sun karɓe ikon yankin da ake fargabar barkewar sabon yaƙi a Yemen. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya gargaɗi Iran akan kashe masu zanga-zangar lumana, inda ya ce Amurka za ta ɗauki musu ɗauki. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Trump ɗin ya ce Amurka ta ɗana bindigoginta tana shirin tahowa. Wani babban mashawarci ga jagoran addini a Iran Ali Khamenei ya amsa cewa kamata ya yi Trump ya sani cewa katsalandan ɗin Amurka zai jawo hargitsewar lamura a faɗin yankin. An dai shiga rana ta shida da fara zanga-zangar tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar wato riyal. Badamasi Abdulkadir Muktar na da ci gaban rahoton.
Hukumomi a Iran sun ce mutane akalla bakwai aka kashe a rikicin da aka yi jiya Alhamis. Rahotanni na cewa mutanen da aka kashe sun fi yawa a rana ta biyar ta zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Iran. Hukumomin Iran da kuma ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan Adam duk sun yarda cewa an kashe mutane a arangamar da jami'an tsaro suka yi da masu zanga-zanga a kudu maso yammacin ƙasar. Akwai kuma wasu uku da aka bayar da rahoton an kashe a Azna da ma wani ɗaya da aka ce an kashe a Kodasht, duk a yammacin Iran. Wani bidiyo da aka yada a kafafen sada zumunta a jiya Alhamis ya nuna yadda motoci ke ci da wuta a yayin arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga. Masu zanga-zangar dai na kira ne a kawo ƙarshen salon mulkin da ake bi a ƙasar, wanda ya fifita biyayya ga jagoran addini, inda wasu ke kira a koma bin tsari irin na sarauta. Bidiyon da BBC ta tantance ya nuna yadda zanga-zangar ta yaɗu daga birnin Tehran zuwa wasu sassa a jiya Alhamis. Amma rahotannin da ake samu na kisan mutane ba su fayyace ko waɗanda suka mutun daga cikin masu zanga-zanga ne ko kuma jami'an tsaro ba. BBC dai bata samu tantance yawan mutanen da ake ikirarin an kashe ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, wata babbar kotun tarayya a Abuja ta ɗage zaman sauraron buƙatar beli da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya gabatar akan zargin halasta kuɗin haram har zuwa ranar Laraba 7 ga wannan watan. Tun dai ranar 31 ga watan Disamba kotu ta iza ƙeyar Abubakar Malami zuwa gidan yaron Kuje. EFCC ta tuhumi tsohon ministan shari'ar ne da ɗansa Abdulaziz da kuma mai ɗakin sa Asabe Bashir kan halasta kuɗin haram da ya kai naira biliyan 8.7, zargin da dukkansu suka musanta. Hakan dina nufin Abubakar Malami zai ci gaba da zama a gidan yarin na Kuje har zuwa tsakiyar makon gobe. To hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce ba ta ji daɗin ikirarin gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ba da ke cewa ta zama karyar farautar ministan Abuja da ke amfani da ita wajen gallazawa 'yan adawa irinsa. Kwanan nan ne dai aka jiyo gwamna Bala Muhammad yana bayyana damuwa kan zargin da ya ce hukumomin Najeriya na yi masa na ɗaukar nauyin ta'addanci tare da ambatar sunansa a kotu saboda in ji shi ya ƙi koma jam'iyyar APC mai mulki. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Hukumar EFCC ta ce Gwamna Bala Muhammad ba zai iya ba da hujjoji kan zarge-zargen da ya yi ba. A sanarwar da ta wallafa a shafin sada zumunta, EFCC ta ce ita hukuma ce mai cin gashin kanta da aka kafa don yaƙi da laifukan harkokin kuɗi da na yi wa tattalin arziki ta'annati. Ta ce EFCC ba ta siyasa kuma tana aikinta ne ba tare da nuna sani, sabo ko ƙiyayya ba.
Yunƙurin nuna EFCC, inji ta, a matsayin karyar farauta mai biyewa ra'ayi ko biyan buƙatun wasu 'yan siyasa neman jamhuru ne abin Allah wadai. Haka zalika ta ce muzantawa ce Gwamna Bala Muhammad ya alaƙanta ayyukan EFCC a jihar Bauchi da tasirin Nyesom Wike. A cewar EFCC, da Bala Muhammad na son gaskiya da sai ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa yana fuskantar shari'ar halasta kuɗin haram lokacin da ya ci zaɓen gwamnan jihar Bauchi. Kuma rigar kariya daga gurfanarwa a kotu ce kawai ta sa aka jingine shari'ar na wani ɗan lokaci. To idan haka ne, wane ne ya sa baki hukumar ta bincike shi a 2016 tare da tuhumarsa a kotu? EFCC ta tambaya. Ba wannan ne karon farko da ake zargin EFCC da zama karyar farautar masu mulki ba. 'Yan adawa musamman sun sha zarginta da ɗauke kai ga 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki waɗanda aka zarga da tafka cin hanci ko almundahana. Sannan ana zargin cewa ta fi mai da hankali ga 'yan siyasa na jam'iyyun adawa a wasu lokuta don tursasa musu komawa APC yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. Sai dai a wannan karo EFCC ta ce da yake an riga an kai wasu jami'an jihar Bauchi gaban kotu, jama'a na iya samun tuhume-tuhumen da ake yi musu don su yi wa kansu alƙalanci. Haka kuma za su fahimci dalilin da ya sa aka ambaci sunan Bala Muhammad cikin tuhumar. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar 'yan jarida ta duniya ta fitar da wani rahotonta na shekara-shekara inda ta ce tun daga farkon shekarar 2025 da ta gabata, 'yan jaridar da adadinsu ya kai 128 ne suka rasa rayukansu bisa dalilai daban-daban a duniya. Ƙungiyar ta ce 'yan jarida sun fuskanci musgunawa, ciki har da ɗauri a gidajen yari a ƙasashen Turai da Amurka da Gabas Tsakiya da Asiya da kuma Afirka. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahoton na ƙungiyar ta International Federation of Journalists ya kuma bayyana cewa 'yan jarida 10 ne aka kashe a Turai, 11 a Amurka da 18 a Afirka, sai 15 a yankin Asiya da Pacific da kuma 74 a Gabas ta Tsakiya. Binciken ya nuna sassan duniya da dama da manema labaran ke fuskantar manyan kalubalai da suka hada da kisa da kuma ɗauri a gidajen yari. To ko nan yake a Najeriya? Ga abin da shugaban ƙungiyar 'yan jaridar ƙasar Alhassan Yahaya ke cewa.
To wannan rahoto ba sabon abu ba ne, har ga Allah in ka duba za ga cewa kafin wannan rahoto, rahoto ne daban-daban sun fito sun nuna cewa har a yanzu a duniya ana musgunawa 'yan jaridu, ana cin zarafin 'yan jaridu, sannan kuma ana wulaƙanta 'yan jaridu. Muna Allah wade da duk walau jami'an tsaro, walau 'yan siyasa, walau 'yan bangar siyasa da suke cin zarafin 'yan jarida. Shi ɗan jarida abokin aiki ne, kuma aikinsa shine ilmantar, ya nishaɗantar, sannan kuma ya gaya al'umma yanayin yadda al'amuran suke tafiya ba tare da tsoro ko da jajircewa ba.
A watan da ya gabata ma, a cewar rahoton, an samu ƙarin mutuwar 'yan jarida a ƙasashen Falasɗinu da Peru da Tanzania da kuma Guatemala, sai wasu bakwai da haɗari ya kashe a Najeriya da ɗaya a Burundi da kuma wani ɗayan a Iran. A cewar shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, har yanzu manema labarai na fama da matsalar rashin faɗin albarkacin baki.
A nan gunda nake hira da kai a jihar Gombe, a Jos, kwana 3 da suka gabata mun rasa 'yan jarida mutum bakwai da suka yi hatsarin mota, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu dukansu. An ba wa mutane lasisi su kafa gidajen rediyo da gidan talabijin da gidajen jaridu, amma idan ka duba za ga mafi yawancin waɗanda suka kafa kafafen yaɗa labaru a Najeriya 'yan siyasa ne, ba 'yan jarida ba. Suna yin kafafen yaɗa labaru ne domin biyan bukatunsu, ba wai domin wato mutunta wannan aiki na jarida din ba. Shi yasa in ka duba a rahoto da Reporters Without Borders ta bayar, ta nuna cewa kafafen yaɗa labarai na Najeriya a yanzu yana komawa hannun 'yan siyasa, wadda ba zai taimaki wato demokradiyya ba. A dinga hana ka faɗin abin da kake so ka faɗi sabila da walau kana shakkan kada ka faɗi abin da uban gidanka zai ji bai ji masa daɗi ba ko na makamancin haka. A nan kusa kusa an samu barazana na gwamnatin jihar Neja, inda ta ƙoƙarin ta ga cewa ta rufe wani gidan rediyo, wadda kuma muka fito muka mata cas, kuma cikin ikon Allah a yanzu za mu iya cewa gwamna ɗin ya janye waɗannan kalamansa, kuma wannan gidan rediyon yana nan yana aiki.
Hasali ma dai gwamnatocin ƙasashen Larabawa na ci gaba da musgunawa 'yan jarida, inda a yanzu ake tsare da 'yan jarida har 74 a gidajen yarin yankin. Isra'ila na ci gaba da tsare 'yan jarida Falasɗinawa 41, sai Masar mai 15, yayin da 11 ke tsare a Yemen.
Shugaban ƙungiyar NUJ ta Najeriya ya tabbatar da wannan rahoton, inda ya ce galibin manema labaran ƙasar ba su da walwala a wurin aikin su.
Idan ka duba za ka cewa akwai ƙalubale daban-daban dangane da wannan aiki. Akwai ƙalubale na rashin albashi mai kyau, akwai ƙalubale na rashin inshorar lafiya, akwai ƙalubale na rashin inshorar rai. Muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kai wani ƙuduri a zauren majalisa, idan ya samu amincewa zai zama ƙuduri ne wanda za a yi amfani da shi wurin inganta wato albashin 'yan jaridu a Najeriya. Wannan sana'a tana mutuwa kowane rana, sana'a ce wadda kuma bai kamata a barta ta lalace ba, sana'a ce wadda har a yanzu idan ka duba za ka cewa abin da ake biyan ɗan jarida a Najeriya, walau yana aiki a kafafen gwamnati ko yana aiki a kafafen yaɗa labaru masu zaman kansu, ba abin da ya taka kara ya karya ba ne.
Ƙungiyar ta IFJ ta kuma ce a Sudan kaɗai an kashe 'yan jarida kusan tara sakamakon yaƙi tsakanin dakarun gwamnatin ƙasar da 'yan tawayin RSF, sai Mozambique da Somalia da Tanzania da kuma Zimbabwe. Ƙasashen gabas tsakiya ne sahun gaba da kashi 58 cikin 100 na yawan 'yan jaridar da aka kashe, sai Ukraine mai takwas, yayin da India da Peru ke da huɗu, sai ƙasashen Philippines da Mexico da Pakistan ke da 'yan jarida uku uku da aka kashe a cikin shekarar da ta gabata ta 2025. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To Abujar Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da kwata, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar, 2:15 ke na agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shirya yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ci gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma yanzu kuma sai hirar mu ta musamman. A ranar 21 ga watan jiya na Disamba ne wa'adin da hukumar aikin hajjin Najeriya ta ɗeba manyata aikin hajjin bana na su kammala biyan kuɗin kujerunsu ya cika. To sai dai kuma la'akari da ƙarancin waɗanda suka iya biya kafin cikar wa'adin, hukumar ta ce ta fito da wata dabara da za ta ba waɗanda suka samu kuɗin biyan kujerar daga bisani damar biya ta hannun gwamnatocin jihohi. Farfesa Abubakar Abubakar ya wato Yagawal, kwamishinan bincike da tsare-tsare na hukumar ne ya sanar da haka a wata hira da sashen Hausa na BBC a jiya. Ga abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
To kasan ita hukuma koyaushe, musamman hukumar Saudiya, ta kan yi la'akari da hanyoyin da za su sa aikin hajji ya ci gaba a walwale matsaloli. Bisa ga haka nan ne ta ce kusan tun 21 ga watan Disamba za a rufe karɓar kuɗaɗe. To kuma bisa ga haka nan mun kai aiki, amma mun samu wata dabarar da mun kai inda muka roƙi gwamnatocin jihohi da su taimaka su ba da wani abu mai kamarance a ma'aikatan hajji na jihohi, su kuma sai su kai mana don mu kama musu wuraren da za musu ayyuka kamar Mina da Arfa, kamar gidajen Madina da ciyar da su alhazan da kuma harkokin lafiya kamar gidaje a Makka da kuma abinci da kuma aikin lafiya. Su jihohin sun yi mana haka kuma mun yi amfani da kuɗin mun kama, amma yanzu su alhazai suna iya tuntuɓar ma'aikatan hajjinsu na jihohinsu in sun ba su dama su biya don kamar an ranta musu, in kuma sun ce musu an ruhe, to shi kenan an ruhe kenan.
Ko kun fahimci cewa watakila jama'a sun kasa biyan kujerun aikin hajji da aka ba Najeriya a bana ya zuwa wannan lokacin da kuka ɗiba, shi yasa kuka fito da wannan dabara?
Gaskiya akwai kasawar ita kanta, kuma ba kasawar ce ta ba a iya ba, kasawa dai ta rashin isasshen lokaci na yi. Don kasan alhazanmu galibi manoma ne, sai makiyaya Fulani, sai 'yan kasuwa waɗanda ka iyawa, da kila wasu dai masu harkokin kasuwanci ko kuma samun irin harkar gwamnati haka. To shi yasa ba a iya samun kuɗaɗe na kama musu ayyukan da za a yi musu a ƙasa mai tsarki cikin lokaci. Kamar shekara 2 da sun kauce ana ba mu kujeri kamar 90,000, bara wancan su an ka ba mu, bara masu aka ba mu 95,000. To amma saboda irin wannan yanayi sai ya zama bara mun iya biyan kujera 69,000 da ɗan wani abu. To kaga an baka 90,000 ka biya 60,000 da wani abu. Ita kuma Saudiya akwai masu buƙata ko ba mu ba. To sai ta ce bana kawai bakin abin da mun ka biya bara to shi za a biya bana.
69,000
Da ɗan wani abu ko muna ta Yawa kamar 70,000, kusan 70,000.
70,000.
To muna ta ƙoƙarin haka kuma sai gashi Saudiya ta ce kai mu dai biya 50,000 kawai, su ta amince. Kuma wannan duk ba don ba a iya biya ba, illa saboda hanyar biyan.
Manoma ba za su kai kayan amfanin gonarsu su biya cikin lokaci su sai su ba, kuma saboda haka ba su da kuɗi su ma.
Kuma su hukumin Saudiya sun sauya wa'adi da tsare-tsare.
Duka sun tsara domin dole ai ka san ana ci gaba da biya har bayan sallah karama. Kila har ma a fara tashi. Yanzu ba su yarda da wannan, dole a biya cikin lokaci don a gama tsare-tsare cikin lokaci don ka a samu matsala.
Ko kuna da bayani na alƙalumman ko maniyyata nawa suka iya biyan kuɗin kujerar nan kafin ku buƙaci su gwamnonin jihohi su shigo ciki?
Duka duka dai yana samun bayani kafin in baro Abuja kwana 2 da sun ka wuce, an kawo min kamar Alhaji 33,000 da wani abu waɗanda sun ka biya daga jihohi. Ka san dama abin biyu ne, akwai 'yan jirgin yawo, akwai mu international kenan. Suna da nasu allocation na 10,000, mu kuma cikin 50,000 ɗin nan muna da 40,000. Su kusan sun ƙare waɗannan 10,000 ɗin, amma akwai sun nemi ƙari daga wajenmu wanda kuma muka ba su. Yanzu dai da mu da su duka kusan mun kai, in ma dai ba a cike 50,000 ɗin ba, to ƙwarorin da ba su kai ba ba su da yawa. Don mun ma rubuta takarda na cewa mun rufe kwata-kwata, duk wanda ya sa kuɗi daga baya to ba za su shiga ba. Saboda adadin da aka bamu mun cika, in ba an sake buɗewa ba Alhaji zai kai kuɗinsa bai samu tahiya ba kuma su zarge mu. Saboda haka yanzu abin da ake ciki kenan, insha Allah muna kyakkyawan zaton da mu da 'yan jirgin international da kuma masu hajjin adashen gata za mu cika wannan adadi na 50,000 insha Allah.
Wannan yana nufin har da kuɗaɗen da su gwamnatocin jihohi suka biya a madadin alhazansu da za su iya zuwa da baya su biya shine ya kama kusan 40,000 da 'yan kai kenan.
Su ɗin ne har da jihohi waɗanda suka biya. Saboda sai jiha ta ba da ne sannan za a tura. To wani lokaci akan samu matsala. Ka san kuɗi bashe su da karɓar su duka matsala ce. Saboda haka sai kaga kila an haɗa ma gwamnati kila kafin ta biya a bi process na biya kila ba su kai cikin lokaci ba, amma dai da waɗanda gwamnatocin jihar suka biya da kuma waɗanda su 'yan jirgin yawo suka biya, kusan dai abin da muke akai kenan a halin yanzu.
Ta ɓangaren shirye-shiryen ita hukumar alhazai fa ina ta kai?
Tana nan tana yi. Mun kama gidaje na alhazai a Madina, muna da kamfanonin da muka yarjejeniya da su, mun kuma yarjejeniya da masu ba da abinci, mun yarjejeniya da ban ba mu wurin da za mu yi wurin shan magani. Makka ma kusan dukkan jihohi sun kama gidajen da za su aje alhazansu. Hakanan sun yarjejeniya da masu ba da abinci. Mashair inda aka aikin hajji Mina da Arfa, nan ma mun riga mun biya na adadin alhazan da za su je. Masu ɗaukan motoci tun daga Jidda zuwa Madina, Madina zuwa Makka, Makka zuwa Arfa, Arfa zuwa Makka, Makka zuwa Jidda, duk wannan mun gama yarjejeniya da kamfanin da zai muna wannan. Hakanan jiragen sama waɗanda za su yi jigilar alhazai, a su ma an gama da su. Akwai kamar kamfani huɗu, kamfanin Umza.